One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Dalilin da suke kawo faruwar tusan gaban mace. Dalilin da suke haifar ga matsalar tusan gaban mace ga mata, musamman idan tana jima'i da mijinta. A yayin da ta yi goho ko ta durƙusa ko ta yi wani irin style mai kama da haka, sai ka ji gabanta na ƙara fut-fut. Kai ka ce tusa ne, amma ba tusar take ba. Gabanta ne ke wannan ƙarar. Tusar gaba wata sauti ce mai haɗe da iska wadda ke fita a gaban mace, musamman lokacin da mace take tafiya ko lokacin da ake saduwa da ita. Yawancin mata suna tsintar kansu a wannan yanayin, amma ba su san dalilin da ya sa suke hakan ba, ballantana su san hanyar da za su magance su. Ga dalilan da suke kawo tusar gabar mace kamar haka. Yawo ba takalmi, musamman a guri mai sanyi kamar su tiles. Zama a ƙasan AC kuma ba wando. Rashin tsarki da ruwan ɗumi. Kwanciya ki kunna fanka kuma ba wando a jikinki. Rashin tsarki bayan an gama jima'i, wato barin sperm wadda aka fi sani da maniyyi ya kwana a jikinki. Yawan yin maganin mata ba gaira ba dalili. Cushe-cushen maganin mata wadda baki san ingancinsu ba. Zama da pant ɗaya tun daga safe har dare. Mafitar magance wannan matsalar ita ce, ki nemi ganyen magarya da bagaruwa da 'ya'yan hulba, sai ki haɗe su gu ɗaya, kina dafawa, sai ki nemi gishiri cikin tafin hannu, ki zuba a ciki, sai ki shiga kina sit bath na tsawon minti 20. Kina fitowa ki duba, za ki ga wani baƙin abu yana fitowa daga cikin farjinki, za ki gan shi a ƙasan ruwan maganin. Sannan bayan kin tsane, sai ki nemi ɗan miskinki, ki samu farar auduga mai tsafta ki yi matsi da shi. Ku ci gaba da kasancewa da One Arewa TV, sannan kada ku manta ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu na One Arewa TV. Sannan ku danna alamar ƙararrawa wadda zai sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo.